Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamal ne kashi na 11. Ya ɗago haɓata cikin raunananniyar murya ya ce, "Baki da hankali, da glass ɗin ya same ki ba ƙaramar rauni zaki ji ba. Masifaffiya kawai, uwar fitina tsiya, busassa kawai, jiki ba tsoka." Ya faɗa yana hankaɗe ni gefe daga jikinsa. Dai takardaga zan faɗi ƙasa, dai sauran riƙe ƙofar toilet. Cikin masifa na ce, "Eh, ina ruwanka? In mutu mamana, mugu azzalimi, ɓarawon phone, wallahi ba zan barka ba." Shiru ne da baki na ganin ya juya ni phone. Na kame cike da tsoro ina ƙoƙarin ja baya, amma har ya iso ya damƙo kafaɗa ta miƙar da ni sake ni, ya ɗora hannunsa daga biyu a bango ya rufe ni ruf. Ƙoƙarin bi ta ƙasarsa nake ya kamo gashin kaina, na saki ƙara ina dukansa. Ya riƙe hannuna ya ɗago haɓata yana ƙara kusanto fuskarsa dab da tawa. Muna shaƙar hucin juna. Na saurin kada kaina ina murguɗa baki na ce, "Sake ni, ni ba yar iska bace ba, wallahi baka isa ka iskanta ni ba. Da wani bakinka mai wari, sake ni da Allah malam." Tafa hannunsa ya ɗora saman baki na ya rufe min. Na fara ƙoƙarin cizon sa ina kiciniya yadda zan kwaci kaina. Duk da ba wani riƙe ne ba, rumfa ce kawai ya min da ƙirjinsa. Babu inda zan bana fita, sai haɓata da ya riƙe ya kuma rufe min baki yana ƙara kusanto fuskata. Cikin ɗaga murya ya ce, "Wato dan kina son na sha bakin ki na ɗura miki sweet yawuna ki sha saboda yana miki shuga sosai ko?" Ya faɗa yana ƙoƙarin haɗe fuskar mu. Idanu na zaro ina girgiza kaina alamun a'a, amma bai fasa kusanto fuskata ba. Ni ma ban fasa ƙoƙarin kaucewa ba. Amma sai da ya haɗe ya wani zuba min fitinannin idanunsa yana goga lips ɗinsa saman nawa. Na ji wata lema lema, ashe yawunsa ne ya zaro harshe ya fara goga min saman lips ɗina. Dukansa na fara a saman ƙirji ina hawaye. Na jimƙe baki na gam ta yadda ƙazamin yawunsa ba zai shiga bakina ba. Ina dukansa. Ya saurin janye fuskarsa a tawa ya matsa can gefe yana ƙyalƙyala dariya ya ce, "Jarababbiya, wallahi ba zan baki ba, haukan ƙarya kike, kina so wallahi." Ya faɗa yana juya ya nufa saman gadon ya ɗauko hijab. Wani irin haushi yasa na cire takalmin ƙafata guda na bishi da gudu ne kansa ina kecewa da kukan takaici ina cewa, "Wallahi ko maza sun ƙare baka isa ka saka ni na ji wani abu a kanka ba. Kai asuwa, wallahi kai kaɗan, baka da abin da nake so a tare da kai. Ka min kaɗan wallahi." Wata watsawa ya buga min yana cewa, "Ke wallahi kika kuskura kika ƙara so gona sai kin yi nadama. Zan cire miki iskancin da ke damun ki, wallahi zan baki mamakin rashin kunyar ki. Rashin kunyar ki ta ishe ni haka. Daga yanzu na ma kaina alƙawarin duk abin da zai sa miki ba zan sake shiga sabgar ki ba." Tak na tsaya da takalmin a hannu ina shishshekar kuka na kawar da kaina daga kallonsa. Ban ji isowarsa ba sai da na je yana saka min hijab. Bayan ya saka min ya kama hannuna mai takalmi ya zare takalmi ya sunkuya ya kafa a kafata ne baya zan faɗi ya saurin riƙo ne ya kama hannuna guda ya ɗora saman kafaɗarsa. Bai min magana ba, haka ne ma ban yi magana ba, ko ban kalle shi ba, ko ban riƙe kafaɗar ba. Gani ina tagal-tagal ya sa ya miƙe tsaye, sai ji ne ya ɗauke ni cika mayar ya tsana, ya nufi saman gado da ni ya ajiye ni ya kama kafata ya saka min takalmi. Bai magana bai sauke ni ya kama hannuna muka fara tafiya na fusge hannuna ya juya a fusace ya ɗauke ni da gigitaccen mari ya fusgo ni jikinsa ya ce, "Wallahi idan kika yi wasa zan baki mamaki yanzu. Na ma kaina alƙawarin kai ki har gidanku. Idan kika nuna min kuma zan kai ki gidana ne. Da kuma turmushe ki na baki abin da kike so. Oya mu je ki nuna min gidanku." Ina faɗa haka ya janye daga jikinsa, kama hannuna ya damƙe cikin nashi wani irin gumi na ratsa tafukan hannuwanmu. Kuka na na haɗiye da ce, "Allah ya isa na ban yafe ba. Insha Allah sai ka gani a ƙwarai cin tuwon ka mugu azzalumi." Yanda ya juyo ne yasa na haɗiye maganar na kau da kaina na saurin ɓoyewa bayansa. Kai ya girgiza ya jawo na dawo gaban sa ya buɗe ƙofa yana riƙe da hannuna muka fito. Muna fita na cika da mamakin ganin hospital ɗinmu ne, amma ne shiru. Ofis ɗin Dr. Munir muka shiga yana ta rubuce-rubuce cikin takardu. Yana gani na ya ce, "Ah baby auta, wai da ke ce aka kawo? Wallahi ban lura da ke ba sam." Ya faɗa yana miƙewa ya ce da gurgu. "Yalla bai, kai da ka buge ta?" Bayan mai hospital ɗin ce ma. Ya Abdulrahim Kabir Aljera ce, amma 'yan gidansu ba su da labari ko? Kamal cike da mamaki ya ce, "No, wanda kake faɗa abokin Abu ne, kuma na san yaransa masu hankali ne da kuma tarbiyya da natsuwa, ba sa yawon tazuba. Kai ba wannan ba, ni zan wuce, kai lissafi duk abin da ya kama ka kira ni, baka ba ta buƙatar magani domin bata jimu ba, sai an jima." Ya faɗa yana jaye da hannuna. Kin tsiwa na ce, "Sai ka hana ya zama ubana. Ka ji mu da mutum, to shi din ubana ne. Na yawon tazubar din yawon dandi nake yi arewar tazubar. Ƙarshen rashin tarbiyya kuwa tsirara nake yawo, ka ji malam? Da ban yi niyyar nuna ma gidanmu ba, amma yanzu sai na nuna maka." Na faɗa yana mintsina hannunsa da yake cikin na bai koyi zo ba ya kaɗa kafaɗar sai ce, "Banda lokacin ki." Ya faɗa yana ja maka fito. Dr. Munir ya koma ya zauna yana dariya ya ci gaba da rubuce-rubucensa. Muna zuwa gun motarsa na gane da ita ce ita ziran ɗazun, kuma ita ce na bugi a daidaita da ita. Budewa ya tunkuɗa ni gaban mota sai da na ɗan bugu na ce, "Allah ya isa mugu kawai." Bai ko kalle ni bai zagaya shiga motar gun zaman direba ya mata ya fuske ta da ƙarfi ya nufi bakin gate. Aka wangale masa gate ya fice a guje. Tunda muka fito bai kalle ni ba, driver ɗinsa yake a cikin nutsuwa. Ni ma ne banza da shi na kame kaina.
Sai na ji sautin muryarsa ƙasa ƙasa ya ce, "Ganta lallan, ina ne wajen ku?" Ban kula shi ba, na kawar da kaina ina kallon titi. Ya sake cewa, "Okay, ba za ki faɗa ba, to bar na kai ki gidana mu yi kwanan dadiro, sai ki min tausa da wannan busassun hannun naki." Cikin ɓacin rai na juyo na fara dukansa, na wawuri kunnensa da cizo. Da ƙarfi ya taka birki yana cewa, "Sake ni ko ki ga yadda zan ɗura miki yawuna, dan na san shi yake so. Kin kasa dangana, jarababbiya kawai." Sakin sa ne yana matsar ƙwalla, na haɗa kaina da gwiwa yana sauke numfashi da ƙarfin gaske. Da sauri na ɗago na ce masa, "Ali ɗan tsoho, zaka kai ni gidan ɗan Aljeri." Na faɗa yana goge ƙwalla, idanuna na kan titi. Kamal kuwa sai yanzu yake kallon tsatsar kamar ta da Umfa da wannan yaya tata. To amma ya aka yi bai taɓa ganin ta ba? Shi sai yanzu ma hankalinsa ya ba da da sunan da take aiki da shi a makaranta. Tabbas ɗiyarsa ce. Kallonta ya taɓe baki ya ce, "Ashe ke ce zakar gidanku? An baki tarbiyya, ke ce kika tarwatsa a titi?" Ban dai kula shi ba saboda gudun karya min ɗorai yawun. Na shiru, ban sake kallon inda yake ba har muka iso ƙofar gidanmu. Daidai lokacin kuma su Umfa suka yi fakin ɗin motar su a ƙofar gidan. Ina tsayawa na soma ƙoƙarin buɗe mota ina kiran Umfa, amma ba zai gani ba saboda glass ɗin mu mai duhu ne. Hucin numfashinsa na ji kusan kunne na. Hannunsa yana gogar jikina, na saurin ɗagowa, idanun mu suka sarƙe guri guda. Fuskokin mu suka haɗe har lips ɗin mu na gogar juna. Na saurin janyewa ina murguɗa masa baki. Yana ƙoƙarin buɗe motar, yana buɗewa na zuro ƙafafuna waje, na ƙaƙalo yawun bakina na tofa masa a fuskar shi. Haɗe da kai masa duka tun ƙarfi a ƙirjinsa, na kece da kuka na ce, "Na barka da Allah." Na fice a guje na nufi motar Umfa ina ihu. Kamal kam tsamamman idanunsa ya zuba ma Mubina, ya sanya hannunsa ya dafe kansa. Ransa ya mugun ɓaci, ya sanya hannunsa saman fuskar sa ya shafo yawun da ta tofa masa. Kai ya girgiza, ya gogo yawun ya kura masa idanu, cijen lips ɗinsa ya ma motar saki. Wayarsa ta ɗauki ringing, ya kai kallonsa kan wayar ya ga Sagir ne. Ya ɗauka ya picking ya manna a kunnensa cikin haɗaɗɗen muryar sai ce, "Ya kake? Wai kana ina ne? Ina ka shige ne yau? Kiran da na maka ya fa irga." Ya faɗa yana fuskar motar ya ƙarasa gate ɗin gidan yana hon. Mai gadi ya buɗe masa ya shige. Mubina ko banda kururuwa da ihu babu abin da take. Su Umfa a guje suka fito suka yi kanta. Umfa ya ce, "Baby, ina kika shiga bikin ba mu ya? Mun gaji da neman ki, yanzu daga police station za mu ba muke, yanzu da police station za mu je ba da cigiyar ki da kuma gidan TV da rediyo. Ina kika shiga haka?" Mubina ta karasa da gudu ta faɗa jikin Umfa tana kuka. Abba ya ce, "Ah, ya na ga Kamal ya kawo ki dota, ina ya samo ki?" Cikin kukan sangarta ta ce, "Daddy, shi ne ya sace ni kawai. Muna cikin tafiya ana ruwa ni da mai napep sai ya dinga abin mu muna gocewa. Dama kuma tun da rana lokacin da za mu gidan su Basma ya biyo ne yake son sace ni, Allah ne ya tsare ni. Sai ɗazun ya buge mu da mota, ya zuba min wata hoda na suma, nan take ɗauke ni. Ban tashi farka ba sai a hospital. Yanzu ma ƙarfin addu'a ce ta sa ya maido ni." Ta ƙarasa tana kuka. Umfa ya waro idanunsa ya ce, "Kamalu ɗin da kansa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me muke nan?" Abba ya katse Umfa cewa, "Amma Kamalu ya bani mamaki, ban taɓa zaton zai yi haka ba wallahi. Diyar abokina ya lalata. Dota, ya miki wani abin ne?" Mubina ta ce, "Eh, duka na yi ta yi. Mari harbi, wai baya son gani na sai ya nakasa ni." Ta faɗa tana ƙara sakin kuka. Abba ya ce, "Yi shirin ki dota. Ai dole zai so ki, shi ɗin banza. Abdurrahim, please, ina son mu haɗa meeting yanzu da iyalanmu. Ka tara naka iyalan, ni ma bari na shiga ciki yanzu na fito da na ce sai dare, to yanzu za a yi ta ta ƙare." Ya faɗa yana kallon Umfa. Umfa ya sake ajiyar zuciya ya ce, "Babu damuwa Abubakar, sai ka fito da insha Allah, amma kar ka takura yaro na, baka san dalilin sa ba." Abba girgiza kai ya nufi gate ɗin gidansa. Umfa ya kama Mubina suka nufi cikin gidan. Haladu na riƙe da haɓa yana kallon iko Allah. Mama na zaune a falo ta rabka tagumi. Sai yanzu Baffa ya gama mata faɗa sun gaji da yawo ba su ga Mubina ba. Amra ta ce, "Mamu, kin ji su Amfa shiru. Yamma ta yi sosai ba su dawo ba." Umfa ya yi sallama suka shigo yana riƙe da Mubina. Mamu ta miƙe ta kawo mota ta rungume ta tana sauke ajiyar zuciya ta ce, "Baby, na kika shige ne?" Mubina ta ce, "Malamin mu ne ya sace ni wallahi." Amra ta iso ta rungume ta ce, "Me kika masa ya sace? Sacewa kuma baby?" Umfa ya ce, "Ƙarya ta masa ne? Ta zo ma ba za ku barta ta huta ba kenan ku. Baby, je ki maza ki wanka ki huta." Mubina na jin haka ta janye daga jikin mamu da Amra ta nufi sama da gudunta. Mamu ta bi ta da kallo ta juyo ta kalli Umfa ta ce, "Abba Mubina, saboda Allah ba za a tambaye ta a ji ba a ba sai a bata? Ni sam abin baya min daɗi. Please ka aurar da yarinyar nan." Katse ta da cewa, "Wallahi Nusaiba za mu samu matsala da ke yanzu. Maza ku shirya za mu baki, a shirya falon baki da kayan motsa baki, a sa turaren wuta." Ya faɗa yana haurawa sama. Mama ta kalli Amra ta ce, Allah ya kyauta. Amra, je ki maza. Salawar ta gyara a falon baki akai komai na motsa baki. Ke ko ki sa turaren wuta ki maza ki shirya, bar na ta sami baby." Ta faɗa tana haurawa saman bene. Amra ta nufi kicin gun Laure dan ta fara girkin dare. Mubina tana shiga ta cire kayan jikinta, ta fatali da su ƙasa ta nufi bathroom tana shiga ta kunna shower. Sassanyar ruwa na sauka akan ta lumshe idanunta tana kankame jikinta tana sauke ajiyar zuciya. Nipples ɗinta sun wani mimmiƙe sun yi tsini sosai, bakin su ya buɗe sai game kafafunta take. Da ƙyar ta samu ta yi wanka ta ɗauro alwala ta saka rigar wanka ta ɗaure kanta Da towel ta fito. Kai tsaye wardrobe ta nufa ta buɗe tana cizon lips ɗinta, idanunta na lushewa. Ta zaro a baya tana ƙoƙarin cire rigar wanka. Mama ta shigo da sallama, Mubina ta amsa ta fatali da rigar tana ƙoƙarin saka a baya. Mama ta iso ta mata duka a baya ta ce, "Wai yaushe zaki hankali baby, ke komai tsirara ba kya jin kunya?" Mubina ta rungume Mamu gam ta nutsa kanta cikin ƙirjinta a shagwaɓe ta ce, "Mamu, ni saka min rigar, wa zai shigo daga waje ya ganni ma?" Mama ta girgiza kai ta amshi rigar ta saka mata. Mubina ta yane kanta da mayafin a baya ta hau saman da duma ta tayar da sallar la'asar. Mama ta ce, "Sai ma yanzu ke yin la'asar kenan?" Ta faɗa tana kwashe kayan da Mubina ta zubar a ƙasa tana faɗa. Ta ce, "Ke kullum da kin cire kaya sai ki zubar a ƙasa, Allah ya shirye ki." Ta faɗa tana kwashewa ta kai toilet ta zuba a kwandon zuba datti ta ce, "Maza idan kin gama ki shirya ki fito, muna da baƙi don Allah baby. Ki nutsu, bayan sun tafi zan miki tambaya. Ki faɗa min tsakaninki da Allah." Ta faɗa tana ficewa. Bayan Mubina ta gama sallah har da su istighfari ta da ƙaryar da ta miƙe ta cire a bayar ta, ta murza mai, ta ciro atamfa super English blue mai ratsin fari, ɗinkin riga da skirt ne. Tana cikin saka Amra ta shigo ta ce, "Wow, auta kin yi kyau sosai." Ta faɗa tana shiga toilet. Mubina ta zumburo baki tana wata iriyar tafiya kamar ta roɗa, jikinta sai motsawa yake. Ta isa bakin dressing mirror ta ga yadda kayan suka mata ci faɗan jikinta, ta yi kyawu sosai. Murmushi ta saki, dimple ɗinta ya loɓa, ta shiga gyara gashinta, ta fesar da shi ya bushe, ta shafa mai ta ɗaure shi da ribbon. Ta fesa turare, ta ɗauki ɗan kwali atamfa ta murza ɗaurin Zahra Buhari, ta nufi saman gado ta zauna. Ta ciro wayarta ta kunna, nan take kiran Sagir ya shigo. Ganin bata san namba ba ta ki ɗauka, sai da ya kira sau uku ta ɗaga tare da sallama ta ce, "Wai da wa nake magana?" Sagir ya ce, "Baby, baby Mubi Sagir ne. Ya kike? Ina kika shiga? Na gaji da neman wayarki amma bana samu." Mubina ta ce, "Sai na yini, barka da yamma. Wallahi wani ɗan tsautsayi ne ya same ni, amma ka tambayi wannan mugun malamin gurgu, ai ya san komai, kar ya ha'ince ka." Sagir ya murmushi dan zaton sa tun abin safe ne da ya faɗi abin safe ne yasa ta faɗa haka ya ce, "Okay, bari da shi baby na. Ya kike? Fatan baki da damuwa." Mubina ta zumburo baki ta ce, Saya kake, ya hutawa?" Ai fa Sagir ya samu abin da yake so, sai zuba zance yake yi haka. Amra ta iskota ko me yake faɗa mata sai ai ta dariya take yi, ta girgiza kai kawai ta shiga shiryawa ita ma. To can ko Kamal bayan ya shiga gida sun gama waya da Sagir cewar za su haɗu bayan sallar magariba, ya fito daga cikin motar ya nufi cikin gida. A falo ya isko Umma tare da Safsat da yaranta suna hira. Kamal ya ce, "Mami, na kuka yo kuma bayan ruwan?" Faɗa yana zama kusan Umma yana kwantar da kansa jikinta ya ce, "Gosh, na gaji." Sama ta ce, "Broda, ina ka shiga wai?" Hafsat ta ce, "Ai kuwa tun kafin la'asar ya fito, ina bacci daga gidan goggo fa." Kamal ya murmushi zai magana, Abu ya shigo da sallama. Amir suka tare shi da gudu. Hafsat ta ce, "Oyoyo Abu." Abu ya dariya ce, "Hafsatu, ke ce cikin lema haka? Sanda zuwa." Kamal ya miƙe gun Abu zai rungume shi ce, "Dakata kai Kamaluddin, ni zaka wulaƙanta ko?" Kamal zai magana Abu ya ɗaga masa hannu ya ce, "Bana son jin komai, maza shirya ka fito za mu je unguwa. Fatima, Sama, ku shirya yanzu za mu je mu zo. Za mu je mu zo har ki Hafsat matan da kin zo." Ya faɗa yana hawa sama. Hafsat ta ce, "Kamal, me kai?" Kai Kamal ya girgiza ya ce, "Ba zai wuce sharrin wannan aljanna yarinyar ba. Babu komai, bari na canza kaya na fito." Ya faɗa na hayewa sama. Umma ta ce, "Iko Allah, bari to mu shirya kar a haɗa da mu." Ta faɗa tana miƙewa ta tafi domin ta shirya. Kamal na shiga ɗakin sa ya wanka a gaggauce ya fito ya shirya cikin wata dakakkiyar shadda maroon colour. Ya murza hula sai baza ƙamshi yake. Kana ya kwashi wayoyinsa ya fito. Na isko suna jiran sa yana fitowa Abu ya ce, "Mu je, Magrib ta gabato." Baki ɗaya suka fito, kowa gaban sa sai faɗuwa yake. Kamal ko sanin babu wani abun aibu da bai damu ba, damuwarsa ɗaya fushin Abu a gare shi. Suna zuwa ƙofar gidan Abu ya kira Umfa sun iso. Na ya fito da kansa ya tare su ya shigar da su falon baki wanda aka tanadi komai. Ya shiga can ciki domin ya kirawo iyalinsa. Da sallama suka shigo falon bakin. Mubina tana riƙe da hannun Umfa. Kamal ya ɗago karaf suka haɗa idanun da Mubina. Sai saurin koma bayan Umfa tana cewa, "Umfa na, ai ga ɓarawon da ya sace ni, wallahi shine, me ya zo yi gidanmu?" Ta faɗa tana murguɗa masa baki ta kankame Umfa ta baya. Kamal ko abun dariya ma ya bashi, wai ɓarawo. Idanu ya kura mata ta yi masa mugun kyawu, a tabbata amshe ta ɗas a jikinta. Duk da ba ta da ƙiba akwai diri. Idanunsa ya janye daga kallon ta yana taɓe baki. Umfa ya ce, "Eh auta shine, ajiye hankalinki, ba zai kuma sace ki ba." Ya faɗa yana ɓamɓare ta daga jikinsa. Mama kai ta girgiza ta isa kusan Umma suka gaisa cikin raha, ta gaishe da Abu ya amsa cikin sakin fuska. Mubina ta isa kusan Abu ta zauna ta ce, "Daddy, ina yini?" Abu ya dafa kanta yana murmushi ya ce, "Lafiya lau ta ya albarka." Murmushi ta gaishe da Umma da Hafsat suka amsa cikin sakin fuska. Sai dai Hafsat tana mamakin katuwar budurwa sai sangarta. Sama ta gaishe da Umfa da Mamu suka amsa cikin sakin fuska. Amra ce ta shigo da sallama. Ta ƙaraso ta zauna kusan Mubina ta gaishe da Abu da Kamal da su Umma cikin girmamawa suka amsa suna yabon Hankalinta. Mamu ce ta miƙe ta tsiyaya ma kowa ruwa da lemo, ta bi kowa ta bashi suna godiya. Sai lokacin Kamal ya rankwafa gaishe da Umfa da Mamu, suka amsa cikin mutunci. Mubina ko da wasa bata sake kallon sharon Kamal ba ma. To bayan sun sha ruwa da lemo an ƙara gaisa, Abu ya gyaran murya. Ko da Abu ya gyaran murya, Mamu ta kira Mubina ta taso ta dawo gurin ta ta zauna kusanta. Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.